Bismillahirrahmanirrahim. Garari kashi na biyu.
Amma ki yi haƙuri, ba za mu sake ba. Ku tashi ku bani waje. Ta faɗa a ƙagauce, ba wacce ta iya yunƙurin ta tashi, ganin har yanzu umman su kuka take yi. Ku tashi na ce. Ta sake maimaita musu. Umma ce ta ce, to Umma, kin yafe mana? Ba wannan ke cin ranta ba, tana dai so ne kawai ta nuna musu kuskuren su. Duk abin da ubansu yake yi mahaifinsu ne, ba ta so Allah ya kama su da rashin yi masa biyayya. Kalaman Umaima na yanzu ya daɗa karyar da zuciyarta, haɗe da godiyar Allah da ya bata su a matsayin 'ya'ya masu biyayya. Ta dube su, dukkan ku na yafe muku, Allah ya yi muku albarka, ya inganta rayuwarku. Cikin sauri suka amsa, amin ummanmu. Asiya ta yi saurin amsawa, ta goge idanuwanta da bayan hannunta. Duk suka miƙe cikin sanyin jiki, suka bar Sayyada da ke gefenta tana sharar barcinta da guntuwar masararta a hannu. Komawa ta kan buhunta, wannan karan babu alamun bacci a idanta, sai ƙuna da raɗaɗin da zuciyarta take yi. Ta ɗora hannunta a fuskarta, tunanin al'amuran baya suka ci gaba da kai kawo a zuciyarta. Hamisu yayan Lawan shine mazaunin cikin garin Kano, unguwar Yakasai. Usulin dalilin zamansa a cikin Kano, almajirci aka kawo shi. Ya yi karatu sosai, daga ƙarshe ya soma taɓa 'yan sana'o'i. Allah ya sa mishi albarka a sana'ar sai da kayan miya. Yana da babban tebur ɗinsa na siyar da kayan miya ɗanye, wani lokacin har da busassu. Da sana'ar ya yi aure, 'yar nan unguwar ce Habiba. Ganin ayyuka na yi masa yawa, kuma Lawan ƙaninsa yana zaune a ƙauye babu abin da yake yi, ya sa ya ɗauko shi ya ci gaba da taya shi harkokin sana'ar shi, kuma ya sa shi a makarantar Islamiyya da boko. Tun kafin Lawan ya baro ƙauye sun haɗu da Harira, lokacin yana da shekaru 18 da haihuwa, ita kuma bata fi shekaru 12 zuwa 13 ba. Lawan da Harira suna matuƙar ƙaunar junansu, ya zama duk ƙauyen ba wanda bai san wannan soyayya ba. Harira ta kasance marainiya, ba ta da uwa ba ta da uba. Tun tana wata 7 mahaifinta ya rasu. Mahaifiyarta ce ta shayar da ita. Tana shekaru 2 mahaifiyarta ta rasu, yayinta ya ci gaba da riƙonta. Dawowar Lawan birni bai sa ya manta da Harira ba, domin duk wani lamarin neman auren ana ci gaba da yi. Hamisu kuma shine ya ɗauki ɗawainiyar yin komai tun daga karatu har da neman auren. Ci da shansa da sutura duk yana masa, shi ma kuma yana ƙoƙarin taimakon 'ya'yansa da matarsa, wadda yake cewa Adda. Har ya wannan lokacin Allah bai kawo Hamisu haihuwa ba, shi yasa yake jin Lawan ɗa kuma ƙani a gurinsa. Abin da yake damun Hamisu da Lawan shine shigewa masu kuɗin unguwar. Duk abokansa masu kuɗi yake harka da su, gashi da ƙarya da son nuna shi ma fa wani ne. Hamisu ya sha nuna masa illar wannan ɗabi'a, amma ya gagara dainawa. Ko da yaushe cikin kokawa Hamisu buƙatu yake yi, sai dai yana yawan yi masa nasiha. Da ƙarshe da ya ga baya jin nasiha, kawai sai ya shawarar aurensu da Harira. Yana ganin idan ya ajiye iyali zai zuciyar neman na kai da rage buri. Aikin da yake kusa da nashi aka shafe shi tsaf. Bayan an gama biki amarya ta tare a cikinsa. Komai na gidan Hamisu ne yake yi. Yawan abokai wajen Lawan abin sai ƙara gaba da yayi. Idan a hanya ka gan shi zaka iya zaton ɗan wani hamshakin mai kuɗi ne. A yanzu har mota Lawan ya iya, yana kuma hawa ta abokansa sosai, yakan yi musu rakiya duk inda za su. Yamma na yi zai dawo gida ya ɗau wanka a shiga gari. Dole ma yake zaman siyar da kayan miya, domin idan bai zauna ba, ba yanda za a iya dan samu kuɗin kashewa. Harira hankalinta a kwance saboda ba rashin ci bare na sha. Sam yawon mai gidanta ma bai cika damunta ba, saboda idan ya zauna a gida ma gwaliyarsa, saboda ko da yaushe tana wajen Harira, idan ya zauna a gida ma gwaliyarsa ke ɓata ranta. Komai tai sai ya nuna mata ta cika ƙauyanci. Komai tai sai nuna mata ta cika ƙauyanci, bata iya ba. Ko Habiba da take haifaffiyar birni ba ta gwale ta yanda yake yi. Kwanci tashi watan Harira 7, sai ga ta da ƙaramin ciki wata 4, wanda ita kanta Harira bata san da shi ba sai da ya bayyana kansa. Ta yi wani irin haske, fatar ta ta murje, ta yi wata irin cika.